Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, sarki ya tabbata a gare shi, muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa tabbas Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ‘yan uwa muminai, ina yi ma junanmu wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki akan dukkan motsinmu a cikin rayuwa, kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mala'iku suna lissafa shi. Allah yana magana da manzon tsira wadda aka aiko mana shi a matsayin abin koyi, kuma rayuwarsa da tafarkinsa ya zamanto shi ne hanya madaidaiciya. Allah yana masa bayani dangane da tsarin rayuwa, wani ɓangare na amana da aka danƙa mana. Allah ya ce, ya kai wannan annabi, ka faɗa wa matayenka da ‘ya'yanka mata da matan muminai gabaki ɗaya, yayin da za su fita zuwa anguwanni ko yayin da aka sami gaɓar da wani namiji wanda akwai aure a tsakaninsu za su iya haɗuwa. Allah ya ce to su lulluɓa a cikin lulluɓinsu ta yadda ba zai ga wani sashi na jikinsu ko na kwalliyarsu ba. Allah ya ce yin wannan sutura da mace za ta suturta jikinta ta lulluɓa ga wurin nesanta kanta ga wani ya kalle ta, Allah ya ce to wannan shine abin da ya fi dacewa, kuma ita ne hanya ƙwaya ɗaya da mace ba za a samu damar cutar da ita ba. Cutarwa ta hanyar yi mata magana ta banza ko ta hanyar neman wata mu'amala da ita ta hanyar da bai dace ba. Allah sai ya gwada mana abin da ya wakana na bayyana adan ko na kwalliyar bisa kuskure. Allah ya ce to ya tanadar da gafara, shi mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne ga bayinsa. Muna roƙon Allah ya sada mu da rahamarsa. Ya ƴan uwa musulmai, irin wannan aya da sauran ayoyi masu kama da su, wadda Allah ya saukar da hukunce-hukunce dangane da ɗiyanni mata ko iyaye mata, Musulunci bai yi wannan dan ya matsa musu ba. Ba ce mace ta sanya hijabi, ta ɓoye kwalliyarta don a hana ta wani abu na morewar rayuwa ba, an yi wannan ne domin yadda aka haife ta mai tsarki, ta rayu a cikin tsarki, sannan kuma ta ƙare rayuwarta a cikin tsarki. Musulunci ya hana mace bayyana kwalliya, ko da ta sa hijabi, za ga mace ta sanya hijabi ta yi iya ƙoƙarinta, amma ko basilin ta shafa a leɓanta za ta fita, sai ga wani nau'i ne da yake iya ɗaukan hankalin wasu. To Musulunci bai yi wannan hanin a tattare da ita ba, face dan ya ba ta kariya daga kowane irin nau'i na alfasha ko kuma kowane irin nau'in cutarwa da zai iya bujirowa zuwa gare ta. Kazalika, Musulunci ya sanya wannan don ya ba ta kariya wurin aukawa ga kowane irin jarima da fasadi, saboda a irin raunin zuciya da Allah ya halicci mace da shi, duk addininta, duk kamewarta, har in za ka samu gaɓar da za ka iya bayyana ɗabi'arta ko kwalliyarta, sai ta ji kana da wata daraja a cikin zuciyarta. Kuma koda Musulunci ya hana wannan, shi yasa sai Musulunci ya katse wannan alaƙa. Hijabi da za ta sanya, kamewa kanta da za ta yi yayin da ta zama mai ɗabi'antuwa wurin ƙin bayyana kwalliyarta ga duk wanda Musulunci ya haramta.
Ta zama mai ɗabi'antuwa da sanya hijabi da killacewa kanta ga duk wadda musulunci ya sha maki a tsakaninsu, to wannan suturar da wannan ɗabi'ar tana zamantowa wata kwalliya a tattare da ita da Allah yake ƙawata ta a karan kanta da kuma dukkan idanun wani mai imani da ya san darajar Allah da manzansa. Wannan yana ba ta dama na tsarki a rayuwarta, wannan kuma yana ƙara mata nau'i na kamun kai a tattare da ita, kuma yana zamantowa katanga, zari'a da take kange ta ga aukawa ga dukkan wani nau'i na laifi. A irin wannan nusar wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake dangane da sha'anin ɗiyanni mata, sai Allah ya ce, wa ƙarna fi buyutikunna, ku mata ku zauna ku tabbata a cikin gidajenku, fitar ku sai fita wadda take da larura, ba irin fitar yau, in ka je kasuwa, ka rasa adadin da ya fi yawa wanda ya zo cefane, mazan ko matan, alhali Allah bai ɗora musu wannan ɗawainiyar ba. Wannan ɗawainiyar, mu ne maza aka ɗora mana ɗawainiyar waje, su kuma aka ɗora musu ɗawainiyar abin da muka rarumo su zo su kyautata, sannan su alkinta shi kai ma a kula da rayuwarka. Amma yanda muka ɗauko rayuwa a yau, yara ƙanana aike su, ‘yan mata aike su, iyaye ma su fita, wallahi wannan ba manhajin musulunci ba ne, kuma yana cikin abubuwan da suka jawo bala'i yake ƙaruwa a cikin rayuwarmu ta yau, amma sai muke danganta bala'in zuwa ga wasu ɓangarora muke manta wani ɓangare. Dama Bahaushe ya ce shi laifi tudu ne, sai mutum ya hau nasa ya je tsalele ku sai yake iya leƙowa laifin wani. Sai Allah ya ce to, idan fitar hatta kama za a fita, Allah ya ce kar ku yi fita irin ta jahiliya, jahiliyar ma ta farko. Fita ta jahiliya shine daga ciki kaga mace ta ɗau kwalliya, ta ɗau ado, iya san ranta ta fita ba tare da lullubewa ba. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gani ana yi a cikin Makka, ya sa ya ƙi zama a cikin garin Makkan ya koma kogo yana zama. Amma sai mu ga yau ba wai iya fitar ko bayyana kwalliyar ba. Inda ƙafa ka tafo masallaci ko za ka anguwa, ba kai saka irga adadin yara, in ‘yan makaranta ne, za ga mace da namiji ba ma a jin komai normal a cikin rai, ko ɗan makarantarsu ko ɗan ajinsu ko abokinta, wai za a je makaranta a dawo. In kai magana tambayar shine zarginsu kake yi. Allah ne ya faɗa mayan ƙarfe ne da ƙarfe suka haɗu, in suna haɗuwan babu zaman lafiya. Da haka ko da za a ce zargi, har in alaƙar ta ƙarfi wajibi zargin zai iya shigowa ciki, domin shaiɗan zai samu daman nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa namiji da mace ba za su taɓa keɓantuwa ba face wane ne na ukunsu? Shaiɗan. Kazalika wannan ɗabi'ar ta zama ruwan dare ba ma tsakanin yara ba, har manya ma za ga babu kunya ana tafiya. Wannan baya daga cikin al'adarmu kuma baya daga cikin karantarwa irin ta musulunci. A hanyoyin da musulunci ya bayar na neman tsari da kariya ga fasadi, sai Allah ya ce, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗawa mata muminai. Wannan ɗabi'ar yake nuna sai mai imani wanda imani ya ratsa zuciyarta take iya ɗabi'antuwa da shi. Allah ya ce ka faɗa mata muminai su rintse magannansu. Rintsewa magannai shine idan ya samu dama zai kalli abin da zai kalla, amma zai sunkuyar ko ya rufe ko ya kawar, ba zai kalli abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ba. Wani ana magana yayin da ta ga dandazo na maza ko wani damar da za ta iya ƙarewa maza kallo ko wani abu mai kama da haka. Idan muka lura a yau, Allah ya kawo mu zamani, gidajenmu kusan duk in ma ya zamanto akwai talabijin da aka manna a jikin bango, Aka bar mata da yara suke kallon abin da suka gaya musu ba tare da ana kulawa ba. Allahumma illa akwai ɗaiɗaikun da suke kula da wane tashoshi ake kalla a cikin gidajensu. Amma inda za ka zauna, kai mai kallon ƙwallo ne da matarka, za ka ga kun raba club, ga wanda take supporting, ga wanda take supporting. Sai jira mu kai gaba ko. Inda drama kuke kalla, kun tafi a wani series, za ka ji akwai wanda nan ma akwai wanda take goyon baya, akwai wanda kake goyon baya. Saboda me? Ta kalla, ta nutsa idanunta, har ta zaɓa. Wannan kuma yana cikin faɗin Allah da ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka faɗa mata mu'mine su rintse magannansu. Da haka ya ƴan uwa a yau, ko wayar salula, dama salula aka ce da ita, mai salwantarwa, yadda muka ɗauke ta ta zama ruwan dare, yara ƙanana, ba babba ba ƙarami, kowa da wannan wayar a hannunsu. Kai in ma kai ka siya baka san ta yaya yarinya take samun data ba, ba irin abin da ba sa kalla, ana kallon su ƙanana, amma zukatan sun riga da sun fashe, sun girma, ƙwaƙwalwar ta girma ta yi nisan da ba ka tsammani. Ya jama'a mu sani, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan waɗannan iyalan namu gabaki ɗayansu. Allah ya kawo mu zamanin da za a iya ma gadarar da za a siya ba kai ka siya ba, da haka bakka da doka a kai. Kai kuma kowane irin taku da kowane ƙiftawa a gidanka, wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ka. Da haka a nan sai Allah ya ce, yayin da za su fita, ko mace ta yi suturar da ya wajaba, ta kange kanta, ya zama mu'amala ta haɗa ta da namiji wadda dole za a gaisa ko za a yi wata hulɗa, sai Allah ya ce to in an zo magana, a yi magana wadda take yardajje, magana wadda ta dace, kar ta yi amfani da sautin ta irin sautin da mata suke amfani da shi wurin jawo hankalin ɗa namiji. Jama'a za ku ga a zamantakewarmu, in ka je kasuwa ka siyo abu, inda matarka za ta je ta siyo, ko wata bazawarar ƙanwarka, in an zo sai ga tafi ka samun mai sauƙi. Me yasa? Kasuwar ce daban. Ita wannan muryar da ɗaukan hankalin yana cikin farashin da ta haɗa aka mata ragi, kai kuma a gardin ka kaje. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa, wadda da yawa za ka samu shaguna akwai wayoyin matan mutane a nan, har ma an saba za ta yi waya an kawo ba a kawo ba ga ana ta wani tattauna maganganu. Ko ɗan ajin su tambayar an yi project ko an yi kaza, wannan baya daga ciki. Shine dalilin da yasa Allah ya ba mu abin, Allah ya ba mu labari zuwan Annabi Musa Madiyana, yadda aka gwada mana yadda mata masu tarbiya suke. Ba sa haɗa group da maza, ba sa shiga cakuɗaɗɗeniya da maza, suna komawa gefe su komai nasu daban. Amma yau ɗan ajin ‘yarka zai zo ƙofar gidanka ya ɗauke ta a babur su tafi, ina za su? Makarantar su ɗaya. Wadda suke ma'aikata ɗaya, shi zai kawo mata afas za ta cika, za a promotion, har kana mar godiya. Wannan aikinka ne, ɗawainiyarka ne, ko kuma ta yi da ‘yar uwarta mace. Babu waɗannan dalilan a yanzu abin yana ta ratsawa. Ana ta kuka gidaje mata sun fi ƙarfin maza, an rasa dalili, kuma ga dalilan nan sai ƙarfi suke ƙara yi. Sai ƙarfi suke ƙara yi. Da haka jama'a wajibi ne mu zo masu hankali, mu tabbatar cewa mu musulmai ne ko muna gina akan tsarin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Tirmizi ya rawaito yana cewa ita mace al'aura ce, al'aura ce, duk munin mace in ta fito ko ba kwalliya, in tana tafiya sai shedan ya sharrafa ta, ya canja mata yanayi, kaga fuskar ta yi kyau, kaga jikin yana juyawa, saboda me? Ya raya ma wani. Haka shedan yake kaddara yanda mace take idan ta fito yayin da ta wulga a gaban maza. Shi yasa sai musulunci ya wajabta a bata kariya, Kuma a kula da ita, ba babba ba ƙarama, kowace tana ƙarƙashin kulawa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An sanar da mun samu ƙaruwar wani ɗan uwa da ya zo zai musulunta, a shigo da shi cikin masallaci. Ɗan matso nan. Me sunanka?
Daniel.
Daniel. Ka zo kana sha'awar shiga musulunci?
Eh, ina sha'awar shiga musulunci.
Na'am, wannan kai ne ka karanci, ka fahimci lamarin ya baka sha'awa ko wani ne ya tilasta ka?
A'a, ni ne na yi sha'awa, ba wanda ya tilasta.
Kai sha'awar musulunci saboda ya burge ka ɗabi'unsa da karantarwarsa, babu wanda ya tilasta ka. To za mu baka kalmar shahada. Wannan kalmar shahadar idan kai ka zama musulmi, wayannan gabaki ɗaya wadda wani tun kakano an haife shi a musulunci da kai da su yanzu in ka musulunta matsayin ku ɗaya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ba ku da bambanci. Abin da yake bambanta ku a wurin Allah shine wanda ya fi wani dagewa wurin yawan ibada da riƙo da addini. Da haka in ka shigo musulunci a yanzu kai kalmar shahada, Allah ya yafe ma duk zunubin da kai a rayuwarka a baya. Inda yanzu mala'ikan mutuwa zai zo kana kalmar shahada ka mutu, to kai ɗan aljanna ne. Muna roƙon Allah ya tabbatar da kai. Da haka yanzu zan karɓar ma kalmar shahada, in na faɗa sai ka maimaita. Ashhadu, ashhadu, ashhadu Allah ilaha, ilaha illallah wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar. Daniel, wane suna kake sha'awa a musulunci? Kowane suna? To, ka bani zaɓi kenan? To zan sa ma sunan da yafi kowanne, kamar wanda sunanka Muhammad. Sannan Muhammad a sunayen da yafi so shine Abdullahi. Saboda wannan yake tabbatar shi ba wani abu ba ne daban face bawa na Allah. Da Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil kitaba, sai zama tunda da Allah ya ce ya godiya ta tabbata ga wanda ya saukar da littafi ga bawansa. Wannan nisbar da Allah ya danganta ya yarda da bautar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fi son wannan suna akan kowanne. Da haka sunanka Muhammad daga yau. Kuma ƙa'idar musulunci in mutum musulunta ba zancen sai an yanka masa rago. Ko sabuwar aihuwa ne, sati na ɗaya ba a samu ba, na biyu ba a samu ba, na uku ba a samu ba, ya tabbata, to ba za a je a sa kai a cikin musiba domin neman sai an yi yanka ba. Da haka ba tare da sai an yi yanka ba, a yau ka zama musulmi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kai akan musulunci. Sannan kuma gashi yanzu ka karɓi kalma, da haka in an idar da sallah za su je su gwada ma yanda za ka yi wankan musulunci. Sannan wannan sallar da muka yi a yanzu kai azahar tana wuyanka saboda ka musulunta a cikin muktarin sallah. Allah ya tabbatar da kai akan addini, Allah ya tabbatar da digadigenka, sai kuma ka yi haƙuri saboda shi musulunci in mutum ya shiga sai ya yi haƙuri. Kana da wata sana'a a baya?
Eh, ina da shi.
Me sana'arka?
Aikin gini ne.
Aikin gini. To sai ka yi haƙuri ka riƙe sana'arka hannu bibbiyu. Allah ya ce in yana son bawa zai jarrabe shi, iza habba Allahu abdan iftalahu. Da haka zaka iya haɗuwa da jarabawa daban-daban ta talauci da tsangwama, sai ka yi haƙuri, in ka jure Allah zai tseratar da kai. Allah ya ƙarfafi imaninka, Allah kuma ya tabbatar da kai, Allah ya sa aljanna makomarka. Subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.